أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, lokaci na jajibirin sallar layya ta shekara 1445. Jama'a, yawan tambaye-tambaye ko yawan tambayoyi game da sharuɗɗan layya ya yawaita. Sai ni ga cewa ya dace in ɗan yi tsokaci, in mu yi bayani game da sharuɗɗa na wannan babbar ibada wadda muke fuskanta ta layya. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagora. Kamar dai da malamai suka ambata a cikin littattafansu cewa sharuɗɗan layya idan aka haɗe su gaba ɗaya, waton sharuɗɗa guda shida ne. Sharuɗɗa guda shida. A wannan sharuɗɗa akwai sharuɗɗan shi wanda zai yi layya, da dabbar da za a yi layya da ita, da kuma lokacin da za a yi layya da shi. Don haka duka malamai sun tattara waɗannan sharuɗɗa zuwa sharuɗɗa guda shida. Don haka jama'a, ku kasa kunne domin ku ji wannan sharuɗɗa, mu ji wannan ibada da muka fuskanta ya ya kamata mu yi ta domin mu samu karɓuwa wajen Ubangiji, mu samu Allah ya karɓa mana wannan ibada. Fatar Allah ya ja kwanan mu zuwa wannan lokaci da kuma shekarun layya masu yawa, shekaru masu yawa masu kuma albarka. ‘Yan uwa, sharaɗi na farko shine ta kasance bahimatul an'am. Bahimatul an'am su ne dabbobi na ni'ima. Kamar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Alƙur'ani cewa wannan wali kulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wa bashshiril mukhbitin. Nan sanannen magana shine bahimatul an'am su ne waɗannan dabbobin da Allah ya faɗa har wa yau a cikin suratul an'am na cewa samaniyata azwaj. Su ne na farko raƙumi da taguwa, macen raƙumi kenan. Na biyu saniya da sa. Na uku shine rago da tunkiya. Na huɗu shine bunsuru da akuya. Waɗannan su ne ake layya da su. Duk wata dabba wanda ba wannan ba, to ba a layya da su. Daɗa kaji ne, daɗa tsuntsaye ne, daɗa jimina ce, komai girman jimina ba za a yi layya da ita ba. Dole sai sun kasance ɗaya daga cikin waɗannan sinfi takwas na dabbobi na ni'ima, wanda su ne ake hadaya da su, su ne ake fidiya da su, su ne ake yin suna da su, da duk wata ibada. To don haka sharaɗi na farko dabba da za a yi layyar ta kasance ɗaya daga cikin waɗannan dabbobin guda takwas. Sharaɗi na biyu, ‘yan uwa, shine waɗannan dabbobin da za a layya da su su kasance sun kai shekarun da shari'a ta shar'anta. Kamar da ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku yi layya sai da musinna, sai dai in ba ku samu ba ku yi layya da jaz'a ta me, ta tumaki. Da kuma sauran hadisai wanda saboda yanayi na lokaci za mu gaya muku kawai ma'anar wannan hadisai. A nan a raƙumma dabba sai ta kai shekara 5. Raƙumi ko raƙuma aƙalla shekara 5 shine zai isa a yi layya da shi. A cikin shanu, waton saniya ko sa, sai ya kai shekara 2 sannan yake halatta a yi layya da shi. Har wa yau tumaki, rago ko tunkiya shine ya kasance ya yi shekara 2, kamar da muka ce a dabbobi waɗannan su ne dabbobi na me, na ni'ima, don haka tumaki shekara 2. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi, wanda bai kai shekara 2 ba ana iya wanda ya cika shekara 1, Shine ake ce ma abin nan jaz'a, shekara ɗaya har ma kai rabin shekara, amma a tumaki. Amma su kuma a awaki dole sai wanda ya shekara ɗaya. To wannan ma'ana duk dabbobin ni'ima sai sun cika shekarun layya sannan yake halatta a yi layya da su. Duk wanda ya yi layya da ɗaya daga cikin waɗannan dabbobin waɗanda ba su kai wannan shekarun ba, ya san cewa ba layya ya yi ba, sai dai ƙila in ya yi domin ƙarin samun nama. Zan sake maimaitawa. Raƙumma shi ne shekara 5, shanu shekara 2, tumaki shekara 1, amma an yi sauƙi da shekara abin nan rabin shekara ga tumaki, sai awaki shekara 1. Wannan kenan. To mun ji sharaɗi biyu. Sharaɗi na uku, ‘yan uwa musulmi, shi ne wannan dabba wadda za a layya da ita ta kasance wanda zai layya ɗin tashi ce tsantsa. Don haka dabbar da mutum ya je ta jingina, aka ba shi jingina, baya halatta ya layya da ita. Dabbar ƙwace, mutum ya ƙwata, baya halatta ya yi layya da ita. Mutum ya saci dabba ya yi layya, baya halatta mutum ya yi layya da ita. Dole sai ta kasance mulkin mutum, tashi ce halas malas. Duk da cewa mun gani cewa a waton shanu da abin nan da raƙumma mutum ana iya haɗawa har zuwa mutum bakwai domin su yi layya, su haɗa ƙarfi da ƙarfe su yi layya. Amma wanda kenan mulki ne, ba kowa yana da wata nashi kaso a cikin wannan dabba. Amma tumaki da awaki su kan wannan ba a haɗawa, mutum shi zai yi layya ko kuma da shi da iyalin shi. ‘Yan uwa, sai sharaɗi na gaba, wanda wannan shine sharaɗi na huɗu cikin sharuɗɗan layya, ya kasance a lokacin da za a yi layya ya shigo wannan lokacin da shari'a ta tsara ta ƙayyade na yin layya, shi ne tun bayan saukowa idi, bayan an gama idi, liman ya gama huɗuba, ya yanka tashi dabba, to daga nan ranar idi ya halatta, shi ne farkon lokacin layya har zuwa kwana 3 bayan idi, su ne ayyamu tashrik. A ranar idi baya halatta a yi layya kafin a sauko idi, a yi sallar idi. Amma sauran kwanaki, rana ta biyu, rana ta uku, ya halatta a mutum tun da asuba ya yi yanka. Har wa yau a wannan lokutan yini huɗu da ake yin yanka, ya halatta a yi da safe, ya halatta a yi da dare. Sai dai malamai suka ce lokacin safe ya fi yanka a lokacin safe ya fi mahimmanci, ya fi lada fiye da lokacin dare. Har wa yau ranar farko ta fi daraja, ta fi lada fiye da rana ta biyu. Rana ta biyu ta fi rana ta uku daraja. Rana ta uku ta fi rana ta huɗu daraja, wanda su ne ayyamu tashrik, wanda ake ce ma ranukan kwanukan kakan nama waɗanda ake layya da su. Don haka jama'a, amma idan ya kasance cikin waɗannan kwanakin mutum bai samu layya ba saboda wani uzuri, ƙila dabbar shi ta gudu, ƙila ƙwace aka yi mai, sata aka yi mashi, to wannan saboda uzuri na shari'a ya halatta ya yanka ko da bayan waɗannan kwanaki. To jama'a, waɗannan su ne sharuɗɗa guda biyar. Sai sharaɗi na shida, shi ne sharuɗɗan ita dabba ɗin wadda ake layya da ita. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗar cewa dabbar da ake layya da ita, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa dole sai ta tsira daga wasu ayubba guda huɗu, ayubba guda huɗu. Duk dabbar da bata tsira daga waɗannan ayubban guda huɗu ba, baya halatta a yi layya da ita. Na ɗaya shi ne ya zama tana da ido ɗaya, kuma wannan ido ɗaya ɗin ya bayyana cewa lallai ido ɗaya take da shi. To dabbar da take da ido ɗaya ba a layya da ita. Na biyu, rashin lafiya wadda ta fito fili da fili, da an ga wannan dabba an san bata da lafiya, bata da isassun lafiya, ba a layya da ita. Na uku, ɗingishi, gurgunta, dabba tana ɗingishi Ko duba yana fahimta cewa lalle wannan dabba tana ɗingishi, ba ya halatta a yi layya da ita. Na huɗu shine dabba ta kasance ƙamaila, ta rame, ta ƙarmushe, ba nama, ba kitse, to wannan ita ma dabbar ba a yin layya da ita. Wa'annan su ne suka zo a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ayyuba guda huɗu waɗanda ba a layya da dabba idan tana da su. To a nan malamai suka yi ƙiyasin sauran ayubba, wanda malamai sun kai wannan ayubba har ayubba guda 20, na cewa dabbar da take da waɗannan ayubba ɗin sun shiga cikin ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu. Jama'a, za mu karanta su saboda yanayi na lokaci. Wa waɗannan ayubba guda 20 wadda duk dabbar da take da su ba a layya da ita, sai dai mutum ya yanke ya ci nama. Na ɗaya, makantaka. Idan har shari'a ta ce mai ido ɗaya, min babi aula wadda take makauniyar dabba ba a layya da ita. Don haka ashe wadda ba ta gani, dabbar da ba ta gani ba a layya da ita. Har wa yau mai ido ɗaya, kamar da muka ambata a cikin hadisi, wadda take da ido ɗaya ba a layya da ita. Har wa yau na uku shine wadda take da gutsurarren harshe, idan harshenta an gutsure shi ba ta layya. Na huɗu, wadda ba gaba ɗaya aka gutsure harshenta ba, amma dai an gutsure shi kaɗan. Kun ga na farko shine an gutsure shi gaba ɗaya, na biyu shine an gutsure wani part daga gare shi, ita ma ba a layya da ita. Har wa yau na biyar shine wadda aka gutsure abin nan hancinta, ba ta da hanci, an yanke hancinta, to ita ma ba ta layya. Na shida, wadda aka gutsure kunnuwanta ko ɗaya daga cikin kunnuwanta, kunnuwa ɗaya a biyu ko ɗaya, ita ma ba a layya da ita. Haka nan dabbar da ma ba ta da kunne ɗin. Ita haka nan Allah halicce ta ba ta zo da kunne ba, ita ma ba a layya da ita. Na bakwai, wadda wani ɓangare na kunnenta, ba duka kunnen ne ba, amma ɓangaren kunnenta ne, ita ma jama'a ba a layya da ita. Haka nan kamar da muka ambata, mai gurgunta, mai ɗingishi, to wadda ba ta iya tafiya, da gani an san gata tana ɗingishi, ita ma ba a layya da ita. Jama'a, har wa yau wadda a hannuwanta, waton ƙafafunta na gaba ko ƙafarta ta baya ɗaya ko biyu ko uku ya zama ta gutsure, ita ma ba a layya da ita jama'a. Haka nan jama'a, wadda ya zama hantsarta ga mace kenan, macen dabba, akuya, tunkiya, raƙuma, shanuwa, ya zama a waton hantsarta ta bushe, ta abin nan, ta lalace, to ita ma ba za a yi layya da ita ba. Haka nan wadda gadon bayanta, waton karmakumullah, waton duwawunta na baya sun shafe babu su, ƙila an buge su ko wani abu ko rashin lafiya ko mota ta buge ta, ita ma irin wannan ba a layya da ita jama'a. Haka nan gaba ɗaya ne ta shafe ko wani part ne nata ya shafe, wani sashe ne, shi ma ba a layya da ita. Har wa yau wadda wutsiyarta aka yanke wutsiyarta, san dabba tana, duk wannan dabbobin suna da wutsiya, aka gutsura wutsiyarta, ita ma ba a layya da ita. Haka nan wani part na wutsiya, ƙila ba duka aka gutsure ba, ita ma ba a layya da ita. Kamar da aka ce har wa yau a cikin hadisi cewa wadda rashin lafiyarta ta bayyana, idan dabba gashi tana cikin tsananin rashin lafiya, ba za a yi layya da ita ba. Don haka in ba ta da lafiya sai a aje ta har ta ji sauƙi, sannan a ƙila a yi wata lalura da ita. Har wa yau ƙamaila wadda ta zama busassa, ta bushe, ta lalace, jama'a ba a layya da ita. Na 17, wadda ya zama a ƙila wajen yi mata magani a ya zama har nononta baya fita, ƙila an sa mata wani magani, ƙila a asibiti ko me, nononta baya ɗiga shekara da shekaru, ita ma ba a layya da ita. Akramakumullah, na 18 shine aljallala, dabba da ke cin ƙazanta, take cin najasa. Duk dabbar da ke cin najasa, ba wai ma layya ba ko suna ko ka yanka kawai ƙwaman ka ci, haramun ne ka ci ta. Don haka duk dabbar da take cin ƙazanta da najasa, Ta zama jallala, to ita ma ba a layya da ita. Jama'a, har wa yau dabba da ta zama a ƙishi, ƙila tana cikin sahara inda babu ruwa, ƙishi ya dame ta har ma ƙasa take ci saboda azaba, ruwa ma ba za ta iya sha ba, da ma za ta sha ruwan za ta iya mutuwa saboda tsananin ƙishi da take da shi, ita ma wannan dabba ba a layya da ita. Na 20, malamai suka ce idan dabba ta zo za ta haihu ta kasa haihuwa, sai aka ce to ai lokacin ma layya ne, bari ma a ce an faɗuwa ta zo daidai da zama a yanka ta, to tana da ciki ta kasa haihuwa, ba za a yi layya da ita ba. Jama'a, wannan su ne abubuwa guda 20 na ayubba na dabbar da ba a layya da ita. Kafin mu rufe, ya kamata mu faɗi wasu ayubba waɗanda duk da cewa ayubba ne amma ba su hana layya. Na farko cikin waɗannan, wadda ba ta da ƙaho, ƙahonta ya karye amma kaɗan, wanda bai kai ga ƙwaƙwalwarta ba, bai kai ga kwanyarta ba, to wannan ana iya layya da ita. Kun ga wannan a mu abin nan aibi ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi, kamar da ya zo a cikin hadisin Adi ibn Adi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, ya yi sauƙi akan wannan. Har wa yau jama'a, wadda take mai kallon, wadda wasu ke ce ma a harari gardi, wato wadda idon ta juye yake haka, ba wai ido ɗaya take da shi ba, amma idon ta tana kallo gefe, abin nan ahwal, to wannan ya au haula, ya halatta a yi abin nan, wato a yi layya da ita, duk da cewa aibi ne. Har wa yau wadda tana da kunnuwa, ba gutsure su aka yi ba, amma sun fito, amma kunnuwanta ƴan ƙanana ƙanana ne, ita ma ana abin nan layya da ita. Haka nan wadda aka yanka ma kunnuwa ko kunne ɗaya, aka irin yadda wasu ke yi a yanka kunnen dabba, in dai ba gutsura shi aka yi ba, shi ma ita wannan ana layya da ita. To jama'a, har wa yau wadda ga dabba irin maza waɗanda aka dandake, rago ko bunsuru ko sa ko raƙumi aka dandake shi, wannan aibi ne dandaka, amma ai abin da ake buƙata daɗin nama da yawan nama da kitse. To wadda aka dandake, mafi yawa ana dandake ta saboda waɗannan. To don haka ai faɗuwa ta zo daidai da zama, don haka dandaka ba ta hana a yi layya abin nan da dabba. Don haka jama'a, waɗannan kaɗan daga cikin waɗanda ayubba ne amma kuma ya halatta a yi layya da su. Fatar a yi bikin sallah lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.